Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu haka da sake kasance da ku a wani sabon shiri na nishaɗi. Shirin da ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan talabijin ta Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tarayya Abuja, shine wanda a koda yaushe wato muke leƙawa wannan babban masana'anta shirya fina-finai wato ta Kannywood da kuma sauran ɗaiɗaikunsu domin lalibo muku manyan jarumai waɗanda suka shahara da kuma wato manyan mawaƙa a wasu lokutan, wanda kuma wani lokacin mukan gayyato masana waɗanda yake mukan yi fashin baki da su akan wasu fitattun fina-finai ta fuskar ilmantarwa, faɗakarwa tare kuma da nishaɗantarwa. Wanda kuma cikin ikon Allah yau mun amshi bakuncin wata babbar jaruma wanda yake cewar masu kallo za ku so ku ga fuskanta, amma dai kafin mu gabatar muku da ita, wanda wata jaruma ce ta sha fitowa a wasu fitattun fina-finai, wanda kuma kafin mu kai mataki na za mu shigo da shirin, a sunana Yusuf Shehu Lokoro, wanda a kodayaushe nake jagorancin shirin. Kafin shirin namu ya ci gaba, yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin namu zai dora gadan-gadan. To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda sauran gabata cewar yau a cikin wannan shahararren shiri naku wato na Mushakata, yau mun amshi bakuncin wata babbar jaruma ce wanda yake kuma a ba kowa ba ne wannan illa wato sai Aisha Yakubu. Aisha, barka da wannan lokaci.
Barka mutane, Alhaji Yusuf.
Da fatan an iso lafiya.
Lafiya kalau, ya gajiya?
Duba da cewar wato mun amshi bakuncin ki a rana ita yau a daidai irin wannan lokaci, amma sakamakon ɗan tangarɗar na'ura Allah bai samu gabatar da shiri ba. Da fatan dai an mana haƙuri tare kuma da ma'aikatan Kaftan TV.
Wannan ba matsala, ba damuwa.
Ya to Aisha, tun daga ranar da kika shigo Kaftan TV, ya kika kalli Kaftan TV da ma'aikatan Kaftan TV da kuma wannan shiri?
A gaskiya ba ni da matsala da mutanen Kaftan TV, kuma an min ya masa An min karamci, kuma na so karamci da suka mun.
Karamci.
Kasa suna da hankali, ba su da matsala.
Na'am, to duba da cewar a bisa al'adan wannan shiri, Aisha, wato a duk lokacin da muka amshi wani bakuncin wata jaruma ko wani jarumi ko wata mawaƙiya ko wani mawaƙi, wato mukan ɗan farawa ne daga abin da ya shafi takaitaccen tarihinsa a wannan masana'anta ta shirya fina-finai. Misali, muna so zaki ɗan ba masu kallon mu takaitaccen tarihin ki, inda aka haife ki da inda kika taso da abin da ya ja hankalinki kika shiga harkan fina-finai, tasowa har kuma izuwa wannan mataki da ake.
To masha Allah. Ni a taƙaice sunana Aisha. Ok, sunana Aisha Yakubu, an haife ni a garin Gwagwalada a nan Abuja. A nan na yi primary ɗina, na yi secondary ɗina, sai na je Nasarawa na yi School of Health Technology a diploma ɗina. So kafin na dawo. So daga gurin da na dawo sai nake gaya mama na, gaskiya ni fa ina da sha'awar yin fim. Da ke ce to da gaske ina da sha'awar, na ce ina da sha'awar yin fim. So da kwai wani wanda suke aiki tare kenan a wannan office ɗinta da ita tana aiki a Art and Culture a daga Garki Area 10. So sai na ce mata ina da sha'awar yin fim, sai ta ce to a ga Bada Umaru ubangida na, bari in kira shi. Ta kira shi sai ta haɗa mutane. So yanda aka yi na fara kenan.
Na'am, wato ta yadda aka fara kenan.
Eh, a wurin
To ko shin Aisha wani fim ta fara shiga?
Eh, farkon fim ɗina Yar Hajiya. Yar Hajiya shine farkon fim ɗina.
Eh, ok, wato shi fim ɗayar Hajiya wanda wato M Shi yake director shine fim ɗinki na farko.
Eh, shine fim ɗina.
Shi wannan fim an fara saka shi ko ana nan dai ana shooting ba a fara saka ba?
Ana nan ana shooting. Muna kan shooting, amma ba zai jima haka kafin a fara sa.
Na'am. Duk da ba mu sani ba, kila ko doka bata ba ku daman ki ce kin fito, a wani role kika taka a wannan shiri?
Ni ne Hajiya Amina, na taka as role ɗin Hajiya Amina wanda take Dubai ta dawo.
Oh, ma'ana kin daga Dubai kika dawo Najeriya?
Yawwa, daga Dubai na dawo Najeriya. So role da nake takawa kenan.
To mai kallon mu zai ce wato daga Dubai kika shigo Kaftan. Yanzu ai dole.
Daga Dubai na shigo Kaftan haka.
Na'am, to duba da cewar zaki ga wato ba zai taɓa yiwuwa ka ce za ka yi abu ba tare da wasu dalilai ba. Ƙila ba mamaki a cikin masu shirya fina-finai na Hausa na masana'antar Kannywood, shin akwai wata ce wanda kike yawan kallonta ta ja ra'ayinki, kika ga kina da sha'awar wanda take takawa ke ma za ki taka, koko akwai wani namiji wanda kike tunani, koko duka ba ɗaya ke ne kawai on your own kika yanke shawara kina so ki shiga harkar fim?
A'a, ina ko. Ina son Hadiza Gabon.
To, Hadiza Gabon.
Eh, kaga ina son because ina son yadda take taka rawa a fim ɗinta. Ina son Rahama Sadau.
Na'am, Rahama Sadau.
More especially fim ma da ta je ta yi a India ɗin nan. Shi ma fim na ya burge ni.
To, mai kallo zai ce ke ma kina jin yaren Indian ne? Eh?
A hankali mu ma za mu ji.
Ah.
Eh,
Yanzu zo ce Aisha zo mu je India, za ki bi ta kenan?
Sosai ma da gudu.
Ko?
A sai lokacin ta zo tukuna za ka.
Wato ke ma kina so ki fara shalo shalo shakuwa.
Sosai ko.
To amma misali waɗannan fitattun jarumai ko shahararru, a cikin su kin taɓa ido biyu da ɗaya?
Mm-mm. Ban taɓa ido biyu da su ba, amma na so wata rana ni ma a ce gani ga Hadiza Gabon, gani ga Rahama Sadau, gani ga Jamila na Gudu sosai.
Wato ku gaisa a yi zumunci.
Eh, mu yi fim tare, a ce gani ga su mun fito a fim ɗaya.
Allah sarki. To duba da cewar zaki kalli a wato musamman masana'anta ta shirya wato fina-finai musamman ta Kannywood tana ɗauke da ɓangaren mata da ɓangaren maza. Shin a ɓangaren maza akwai wani jarumi da ke burge ki, rawan da yake taka kina gani yana ƙayatar da ki?
Eh, akwai.
Na'am, kamar wa?
Ga Adam A Zango.
To, Usha kenan.
Gaskiya. Ga su Ali Nuhu, ga Bado Umaru. Ubangidana kenan.
Eh, nan kujeran da kika zauna ya taɓa zama shi ma.
Ko?
Eh, amma kin taɓa kallon shirin shi na Labari Na?
Eh, na taɓa kallo su ɗaya ko? Yes.
A'a, baki kalli shirin Labari Na. Ai dai sau kika kalli shirin Labari Na, ta baki taɓa kallo ba.
Ai to ni ai na gaya maka. I don't know how to put it. Ni ban yawan concentrating a fim ɗin Yes.
Yawan eh, akan kallo.
Kan fim ɗin Labari Na ɗin.
Eh. Ok, a fim ɗin Labari Na ne ko ke duk wani kalle-kalle ma bai dame ki ba, irin ko ki kalli America ko Nigerian film ko kuma India?
Eh, Nigeria film, ina kallon Nigeria film. Ina kallon India movies. Kamar su Zee World, su ordinary movie. Kuma Hausa film ma ina kallo. Don ana sa a DSTV da Star Time.
Amma Labari Na ne biki abin nan ba.
Eh, ban yawan sa kai haka.
Lalle ba da zai ci ki tara kenan. Amma ko ba ma kin ce mai gidanki ne amma ba kya kallon fim ɗinsa.
Ina kallon fim ɗin sau. Ina kallon fim ɗin.
Amma dai Labari nan ne baki abin nan ba.
A'a, ban yawan ta kallon fim ɗin Labari Na.
Na'am, to duba da cewar zaki kalli cewar wato a kodayaushe a wannan harka taku ta shirya fina-finai tana da irin nata kalubalen da ake fuskanta. Shin me kalubalen wannan sana'a?
Ban sani, sorry, ban sani ma'anar ƙalubale.
Eh, ma'ana kamar challenges haka.
Challenges. Ka samu an upcoming artist. So ni to me, ko da yake a ce ban haɗu da manyan jarumai ko kuma waɗanda za su bani ƙarfi, amma gaskiya ban fuskanci kowane ƙalubale for now.
Eh, ba wani ƙalubale da kika fuskanta.
A'a.
Na'am. To misali a wannan harka na fim, kina so ki zama Hadiza Gabon ko ki zama Rahama Sadau?
Sosai ma wana. Ina son zama Hadiza Gabon ma, in zama Rahama Sadau.
To amma kada ki manta su ma da ke gani kamar yadda kika fara haka su ma suka fara, an fuskanci ƙalubale, an faɗi nan, an tashi nan, har dai Allah ya kai su wato matakin da yake yau a Najeriya ko a duniya ka ce Hadiza Gabon, kowa ya san wa ake nufi, ko kuma ka ce wato abin da ya shafi wato Rahama Sadau.
Tashi haka. Haka.
To baya ga su, shin a cikin masu shirya fina-finai na masana'antar Kannywood, baya Bado sai wa kika taɓa haɗuwa da shi? Ko shi kaɗai ne dai for now wanda kika san shi dai sosai?
Shi kaɗai ne for now da na taɓa haɗu da shi. Yes, for now.
To shi ne kaɗai kika taɓa haɗuwa da shi. Na'am. To amma misali kin ga ki yanzu kika shigo kina fata ki zama Hadiza Gabon ko kuma wato Rahama Sadau, ba kya kallon irin ƙalubalen da ke cikin wannan masana'anta na yau sai ki ga wannan ya zo yana zagin wannan, wannan ya zo yana zagin wannan, ba kya wannan bai ba ki kyama?
Ya zai ban kyama? Ai wannan normal ce.
Ye?
Ko Kana fim ko baka fim, duk inda kake za a zage ka, ko mun da kai za a zage ka. The only thing is kai ka sani daga inda ka fito, sannan daga inda zaka koma, ta inda zaka koma. So wannan ƙalubale, wannan dole ne zaka fuskance shi a rayuwa.
Ba tare da abun nan ba. To duba da cewa zaki kalli a wannan sana'a taku ta harkan shirya fina-finai, musamman mu a arewa, za ki ga akwai al'ada, akwai abin da ya shafi addini, wanda yake misali kamar kika koma ɓangaren Hausawa, za ki ga a shin kafin ki shiga wannan harka, shin kamar kin nemi yardan iyaye ko ka kawai sun ji ki ne kin auka abin ba tare da sanin su ba?
Yanzu fa na gaya maka fa, da 100% albarkan uwana fa ta ce in je in yi fim. Ko da yake ubana ba shi nan a raye kuma. Yes. Amma da na zo sai ta ce mutum ina son yi fim, ta ce da gaske nake son yi fim? Da ce eh. To shikenan, ba damu, ai da yawuna zaki.
Shikenan kawai aka zo aka fara fafatawa.
Haka.
To misali ke kin ɗauki harkan fim a matsayin sana'a ne don ki samu kuɗi, ko kin ɗauke shi ne a matsayin ki ilmantar ko ki faɗakar, ko duka biyun kina so su tafi tare?
Duka biyun. Duka biyu. Na ɗauke shi a sana'a, na ɗauke shi a ilmantarwa, in yi abin da wani ma zai iya koya daga
Eh, ya zamanto wato ke ma kin bar wani tarihi.
Yes.
Wanda zai zamanto ke ma wato ana
Ana gani na, ana kwaikwayo, ana Tunawa.
eh, tunawa da ke. To yanzu masu kallon mu za su ce to a shin za ki dan iya musu wani dan acting akan fim ɗin Ɗan Hajiya a wani shooting da kika fito, ko kina ganin hakan zai wahala?
Ba nan ba.
Eh.
Ba nan ba.
A'a, to kina kallon wannan ba shi zai ja ra'ayin masu kallo ki ga suna ta ruguguwa lokacin da aka ce an saki fim ɗin, ana so a ce to za a ga Hajiyan Dubai.
A ba nan ba. To. To shikenan, bari in gani zan iya. Hello Amina, ya kuke? Ya gajiya? Gobe zan shigo Nigeria. Ya su ba zan iya ba.
A'a, to ai gashi kin ɗauko, ni kai na gashi na saki baki ina Eh.
Ah. Sai in ka kalli fim ɗin Hajiya tukuna.
Eh.
Sai ka kalli fim ɗin ya Hajiya tukuna.
A'a, to ai ya kin ɗauko da kin ƙarke, na mai tabbatar miki miliyan mutane za su yi dandazo don su ga ƙarke wannan labarin.
Su ƙara haƙuri, su ƙara haƙuri.
Na'am. To misali kamar shi wannan fim ɗin Hajiya, kamar ne shi kuke sa rai za a sake shi, ko ba a fitar mai da date ba?
Su ƙara haƙuri. Ba fito mana da date ko ba. Kuma muna kan yi. Muna sa kafin end of shekarar nan za mu fara sa.
Ok, kafin ƙarshen wannan shekara.
Yes.
Na'am, kuna so za ku fara abin nan.
Eh, za mu fara sa.
Na'am, to duba da cewa za ki kalli wannan sana'a taku ta fim tana da irin nata bayan ƙalubale a rayuwa, dole za a kalli nasarori. Shin wani abu ne in kika tuna a cikin wannan harka naku na fim kina jiran kina fari?
Kamar ya kenan, ban gane na.
Eh, ma'ana duk da ke sabuwa ce a wannan harka, sai gashi kin ce kin nemi yardan iyaye, kuma da kanki kika yanke shawara za ki shiga wannan harkan. Da kika shiga aka fara shooting da ke, me yake burge ki?
Abin da ke burge ni shine, first of all, ka gan ka je kai fim sai aka ce gashi gashi ɗin nan da aka ce ɗin nan, dole zai burge ka because
O wayin ka manta da wayanka a ce ma gashi?
Sai a ce okay, ga kuɗin aikin ka ko kuma ga kuɗi kaza. To ka san ka bar shi, eh, ka zo da full confidence, ka zo sana'a ne. Ka ga wannan shi ma sai ka sa a zuciya, ashe ba yawon iskanci na zo ba, ko kuma ba yawon yawwa, mai mahimmanci da aka zo kuma ai haka.
Wato kai ma ka zo wani abu ne mai matuƙar wanda zai taimaki rayuwanka, kuma kai ma za ka taimaki wasu.
Yes.
Za ka gina rayuwanka, kai ma za ka gina. To wannan abu yana burge ki.
Yes, haka ne. Burge ni wallahi.
Wato kina da son kuɗi.
Sana'a fa na gaya fa, sana'a ce fa.
Eh, a'a, Hajiya, kina da son kuɗi.
Sana'a ce.
To amma misali kin san ba cika, wato inji Malam Bahaushe ya ce ba cika bari a kwashe duka ba. Ba kya ganin yau an ce miki gashi, gobe an ce miki gashi, jibi an ce miki gashi, ƙila wata ran kuma sai a zo a ce ki ɗan yi jinkiri? Ba a samun haka?
As long as ka je kuma sun kira ka suka ce dan Allah ana buƙatar ka zo ka musu fim. Ko da yake ni ban taɓa fuskanci wannan ma ba.
Na'am. Ma'ana ke tun da kika fara kawai yau kina gama kawai cash and carry.
Ba maganin cash and carry ba fa. Kaka kai maganin nan wani matsayi. Ba maganin cash and carry ba.
To misali kawai dai kina zuwa kina gama za a baki cash.
Eh, director na zai ce to gashi dan Allah Hajiya.
Mun gode.
Mun gode.
Na'am.
Kuma a girmama ka.
Eh. To misali ɗan abin da za a baka Kawai sai abin da ka irga ka gani, misali sai in ce yau na yi.
Kana zuwa inda bai kamata ba.
Eh, to shikenan. To.
Kana zuwa inda bai kamata.
To duba da cewar misali a kodayaushe wato a akan mutum yakan fito a gan shi a matsayin mai ilmantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantarwa. Shin kowane irin role in aka ɗauka aka baki a shirye ki taka, ko kina da wasu keɓantattun role wanda yake ganin cewar wato su ne ke so za ki taka?
Eh, ka san su directors ne za su ce da akwai specific role da in suka baka sun san abin da zaka ba su. Ba wai zaka je kawai ka ɗauki role ba ne, kila ana buƙatar mai jiki, kai kuma ga kanan baka da jiki. Kaga suka baka role bai zai yi kyau ba, ko waɗanda za su yi kallo ma ba zai game su.
Eh, ba zai ba da abin da ake buƙata ba.
abin da ake So ba, haka ne.
Na'am, to amma duba da cewa zaki ga akwai waɗanda kowa da kullum ne abin ya jikin su, duk role da aka ba su kawai taka suke yi.
Eh, haka ne kan, wannan gaskiya ne.
Eh, ke ma hakan kenan. Eh, ma'ana za ki ga akwai waɗanda, kin gane, akwai waɗanda za ki ga shi zai ga shi duk abin da ya saba da tunanin shi ko al'adan shi. Kin gani? Yanzu da mai gidanki ba domin taɓa shiri da shi a nan gurin. Na ce an ganka ka fito a shirin Labari Na, yanda wato kake taka role kana yin abu ne kaman a zahiri. Sai ce shi ai haka yake.
Eh, haka ne. Haka yake.
Kin gane ai? Ya ce shi ya ɗauki harkan fim a matsayin sana'a ne. Ta ce hanyar cin da shan shi, ko a ɗan giya aka ce ya fito.
Zai fito.
Zai fito. Ya ce ya ma taɓa fito a kowanne ya suka dinga tarin shi, wai dama ya taɓa kwankwada, zai ce wallahi shi bai ma san yadda take ba. Kin gane ai? To kin ga shi misalin da ya kawo, ya ce shi dole da aka bashi ai fim ne, wani abu ne wanda yake ba wai na nuna cewa ɗin kai ɗin a zahiri wato haka kake ba. A'a, ana yi ne domin a isar da wani sako.
Haka kake ba. Ba halinka ba ne.
Kin gane? Ke ma kina da irin wannan fatan koko ke dai yanda dai kika fara kin fi so ki tafi haka?
A'a, ni ma ina da fatan duk role da aka bani, tunda sun ce suna buƙata na, suka ce gashi dan Allah Hajji Aisha mun baki haka, ni ma in ba su yanda suke so, in ma ba su a fiye da abin da suke so.
Eh, fiye ma da abin da suke yi. Kin ga kan misali shi wato Bado ya ce a so da dama in ya da wasu daraktoci, ya ce inda yake sace mun zuciya, in suka ce abu to yakan ninka abin da suke tunani.
Abin da suke so, eh.
Ya ce to shi sa shi bai samu matsala da su.
Haka ne.
Kin gane? Ya ce shi baya wato baya samun matsala da su. To duba da cewa zaki ga wato shi harkan fim guri ne wanda yake wato yana da faɗi. Kin yadda cewar masana'antar fim guri ne wanda yake na rage ma gwamnati nauyi saboda irin ayyukan da ke ƙarƙashin irin wannan masana'anta?
Sosai ma mana.
To kamar ya?
Magana ɗaya da muke yi kenan ko? Ba na aikin gwamnati ko ina harkan fim. In kana harkan fim ka gama fim, za a ce to ga tukwici, gashi an biya ka kuɗi kaza. To me zai kai ka kuma kana zaman banza kuma ga aikin gwamnati?
Na'am. Kuma za ki ga misali kamar masana'antar fim ba iyaka wanda ake nuna su su ne kaɗai a waɗannan masana'anta ba. Akwai masu ɗaukan hoto, akwai kyamara, akwai masu make up, akwai kaza, akwai masu sutura, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza.
Eh, haka ne. Akwai editors. Haka ne.
Wato duk waɗannan abubuwan in kika je su ma kowanne da irin abin da yake samu.
Abin da yake samu, haka.
Kuma kowa yana alfahari da abin da yake samu.
Yes, because in ba sa samu ba za su zama a gurin nan ba. Kowa na alfahari da abin da yake samu.
Na'am. Yanzu ni ma kika kai ni za a bani. To Aisha, duba da cewar zaki ga wato a koda yaushe ana kallon kamar yawanci maza a wannan masana'anta taku sun fi maza taka rawa a bisa wasu dalilai. Kin yadda da ra'ayin wasu akan cewar maza sun fi taka rawa fiye da mata a masana'antar shirya fina-finai?
Maza fa haka ce. Maza fa ka ce.
Haka.
Komai naku fa daban ne.
Wajen himma ko?
Ko a gaban Allah kun fi mu.
Na'am.
So ni to me, ni ban ɗauke shi wani abu ba ne. Wannan dole ne yanda Allah ya ce kenan. In kuna abu kuna sa duka ƙwazon ku ne. Kuma kaga mu mata muna da kiwuya. Abin da za a baka da kai da zaka sa ƙwazon, mu ba za mu iya sa ƙwazon nan ba.
Na'am.
So haka ne.
Amma za ki ga akwai sacrifice, wato kamar sadaukarwa, sai ki ga kuna cewa wai abin da namiji ya yi mace ma za ta yi shi wato fiye da haka. Ana kallon kamar wannan karatun har yanzu yana shiga kwakwalenku, ƙila ko a wannan masana'anta ta ku shirya fina-finai akwai waɗanda akan samu sukan yi abin da ma ya fi na mazan.
Eh, haka ne. Da izinin Allah ba. Wannan gaskiya ne.
Har za ki ga misali irin kamar su Rahama Sadau, kamar yadda kika ce, irin su Hadiza Gabon, irin su Wannan wane take da sunanta ya ɗan shige muni, har akan kira su a gurare muhimmai, ki ga ana ba su lamban girma, wato ana ba su award saboda irin abin da ya shafi a wato ƙwazon su.
Taka rawansu ba.
To Hajiya Aisha, baya ga shirin fina-finai, kina taɓa harkan waƙa ko iyaka kawai shirin fina-finai ne?
Harkar fina-finai, ban taɓa shiga kowane waƙa kuwa.
To misali yanzu kina fatan a ce yau wannan sana'a naki ki haifi 'ya'ya wanda yake su ma nan gaba za su iya zuwa su kwaikwayi wannan sana'a taki, ko kina so kawai ke kaɗai ki tafi da kayanki? To ina ganin kafin shirin namu ya ci gaba, za mu ɗauki hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai ɗora. To masu kallon mu, kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shiri namu na mu shakata, yadda muka amshi bakuncin wata jaruma, wato Aisha Yakubu, wanda ta fito daga cikin wannan shiri wato na Hajiya. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, da muka dawo shirin namu zai ɗora. To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Hajiya Aisha, barkamu da dawowa.
Barka mutane.
Da fatan kin ɗan sha ruwa. To kafin mu je hutun a wato takaitaccen lokaci, mun tattaɓo abubuwa da dama a farkon shirin namu, tarihi da dalilin da yasa kika shiga harkan fim da kuma neman yardan iyaye da kuma sauran abubuwan da ba a rasa ba, har muka shiga masana'antar nan ta shirya fina-finai. Kika taɓo wasu jarumai waɗanda kina fatan ko ki gansu, wanda yake cewar a yawan suka ce Hajiya Aisha ki zo, kofan ki wato a shirye suke, wanda kin ce akwai Hadiza Gabon, sannan kuma akwai wato a Rahama Sadau. A Aisha, za ki ga cewar a wannan masana'anta shirya fina-finai ko kuma harkan abin da ya shafi wato shirya fina-finai wani fage ne wanda yake cewar a duk lokacin da aka fara ganin ka, wato a kana tara ɗumbin masoya. Duk da shi wannan shiri naku kin ce ba a fara haskawa ba haka da sauransu, amma dai nan ba da lokaci ba wato za a zo gaban da ba a fara, ai za a fara, wato za a fara haska shi. Yau idan aka ce sanadiyan harkan fim ya kai ki India ko ya kai ki America, ya za ki ji?
Zan ji daɗi.
Ko?
Matuƙar jin daɗi ma sosai.
Na'am, yanda ya kamata. To misali yau sai aka ce masu shirya fina-finai na India sai gayyace ki da ki zo, za su baki horo don ki saje da su, musamman da kika ce Rahama Sadau. In aka ja ki, za ki je?
Na fa gaya da gudu fa. Zan je.
Amma ke a yanda ke a matsayin ki na Aisha, wani ƙwazo ke ganin za ki iya bayarwa ko gudunmawa?
Eh, zan sa ƙwazo tunda as long as sun bani script kuma suka ce in ba su abin nan, zan ba su.
Yanda ya kamata.
Yanda ya kamata.
Na'am. To amma fa ana sa suna sa irin wannan gashin ki gan shi har gadon baya, ko sun baki za ki iya sawa?
Da iya ƙoƙari na. Zan sa. Tunda sana'a na ji sana'a ne.
Eh, haka yake. To misali yanzu muka koma misali kamar masana'antar shirya fina-finai ta kudancin Najeriya, akwai wani wanda kike kallon ko wata a cikin jaruman da suke fito a fina-finansu wanda yake burge ki?
A Kannywood ko dai?
Eh, ma'ana Nollywood can kudancin Najeriya.
Nollywood. Akwai.
Kamar wani?
Ka san ni ban yawan sanin sunayensu. Kamar su Desmond Elliot, kamar su
Amma ya za ki danganta irin shirin fina-finansu da namu na arewa, duk da akwai bambancin addini da kuma al'ada?
Eh, kar ka kai magana ai. Bambanci shine al'ada da addinin mu. Addinin mu da su ba ɗaya ba ne.
Haka yake.
Al'adar mu kuma da su ba ɗaya ba ne.
Eh, haka yake.
So ba yanda za yi, da kwai bambanci a gurin nan.
Eh, haka yake.
So
To misali muka koma kamar Bollywood, wato masana'antar shirya fina-finai na India, kina kallon irin wannan fina-finan?
India. Ina kallon fina-finan su sosai.
To ɓangaren maza da mata, kamar kina da wasu wanda suke ƙayatar da ke?
Sosai ma.
Na'am. Kamar wa da wa, ko ba kin ce ba ki riƙe sunanki?
Ina da, sorry, late Shah Rukh Khan, kamar Aziwa was ina kallon
Soni Shaktiba.
Twist of Fate sosai, kamar su wayannan, su Abi, su Pragya, Suna nan da yawa.
Na'am. To kin san shi yawanci zaki ga fina-finan Indiya fage ne wanda yake wato yana tara abubuwa biyu. A abin da ya shafi wato kaman yaƙi ko mu ce faɗa, sannan kuma sai abin da ya shafi fagen ku irin 'yan soyayya, wanda zaki ga wato ita soyayyan akan tsaya a garata a yadda ya kamata. A ɓangaren guda biyun nan, wanne ne fi ƙayatar da ke, ko duka biyun duk wanda ya zo kina abin nan?
Duka biyu ina da son ka.
Na'am, duka guda biyun. To misali muka koma kaman ɓangaren fina-finan America, ta wani guri ne ke ganin ko yana ƙayatar da ke, ko akwai wasu wanda ke abin nan, ko nan baki cika wani kallon su ba?
Ina kallo amma sunayen su ne bana yawan
Eh, sunayen su ba ki riƙe. Yanzu misali kamar masana'antar shirya fina-finai na India, yanzu kika kalli wato Sony Shakti, kin san su biyu ne, akwai Sony Shakti, akwai kuma Sony Drum, amma dai Sony Shakti din kamar shi ya fi fice. Za ki ga a misalin kika kalli entire ita masana'antar shirya fina-finai na India, za ki ga a hukumance gwamnatin kasan ita take ɗaukan nauyi. Misali kamar wata ma'aikata ce wanda gwamnati za ka je da CV ɗinka, sannan ka miƙa a duba cancantanka, a baka appointment. Ba misali kamar irin namu ni da ke kawai in mun yanke hukunci kawai za mu je.
Sai waje.
Eh, wanda har yanzu muna ganin arewacin Najeriya a hukumance har yanzu ma misali ita wannan masana'anta ba ta samu wani gurbi wanda za a zo a ce a'a, ai su waɗannan tunda masu sun fito daga Kannywood ne ko kuma Nollywood, saboda haka a hukumance ko su kasance a wata ma'aikata ta shirya fina-finai ta jiha ko kuma ta gwamnatin tarayya, saboda haka ana biyan su albashi. Har yanzu dai kila sai dai a ce ana wato fata, amma kin ga su masana'antar shirya fina-finai na India, kin ga su suna da waɗannan abubuwan, sannan kuma suna da kayan aikin da yake duk yanda darakta yake so ya juya fim ɗin shi.
Suna da shi.
Kin gane yayi suna da shi. Shi ke ganin wato kasancewar gwamnati a ciki, tun yi ga ana maganar gwamnati, kuɗi ne ake magana.
Gaskiya.
Ko na ganin kuma babban ƙalubale a irin wannan harkokin naku, san kuɗi shi ma yana tasiri. Ko daga lokacin da aka ce kuɗin nan babu, to shikenan sai kiga kuma wato abubuwa ya kai ga wato suna tsayawa. Sannan za ki ga kamar fim ɗin Indiya wato ba sa daina nuna al'adansu.
Eh, haka ne.
Kin gane ai, da yake kuma suna da mabambanta addinai, za kuma ki ganin suna jeho su. Amma sai na kallon za ki kalli kuma kamar ɓangaren jami'an tsaron su ko kuma irin 'yan sandan su, sai ki ga ana danganta su da irin abin da ya shafi nan, har an su kuma suna amsan cin hanci da rashawa. Kin gane yayi duka dai da sauransu.
Gani wannan gaskiya ne.
To idan muka bar inda muka dawo da Najeriya ma muka dawo a Abuja, shin a wannan sana'a naki kina da wani buri kamar a nan gaba da ke so Allah ya kai ki?
Kamar yake?
Eh, misali baya ga misali kamar ɗaukaka, kin san misali kamar ana fira da irin su Hadiza Gabon, su Rahama Sadau, zaki suna cewar sanadiyan aikin, sanadiyan wannan sana'a ta fim ta ɗaukaka su, sun je Dubai, sun je India, sun je America, sun je kaza, sun je kaza.
Haka ne.
Na'am. Ke kina da wannan burin?
Ina da wannan buri sosai. Ni ma a ce a sanadiyar fim yau ɗin ni ma an min kyauta na je haji, ko kuma ni ma na biya haji da kuɗi na, ko kuma na je Dubai na je hutu, ko kuma wani abu dai haka.
Wannan sana'a. Eh, makamancin Eh, ko kuna makamancin haka.
haka. Haka.
To a cikin jarumanki ko kuma waɗanda suke burge ki, kin sako sunan Ali Nuhu, kin taɓa ido biyu da shi?
Wallahi ban taɓa ido biyu da Ali Nuhu ba.
Yanzu da za ki samu hanya za ki
Zan yi ido biyu da shi, ai da na ji daɗi.
Ga shi yanzu shine shugaban shirya fina-finai Na Najeriya duka gaba ɗaya, wanda yake yana da tambamin ofis wato a nan babban birnin a tarayya Abuja.
Ne na Kannywood.
Yanzu misali in muka kalli a bakin sha kallon fina-finan Ali Nuhu?
Sosai.
Na'am. To a cikin fina-finan shi ko kuma ce a role ne yake takawa, me ya fi burge ki da Ali Nuhu?
Yadda yake a fim. Yadda yake acting ɗin shi.
Eh, a'a, misali a kin ga wani zuma aka nuno shi a matsayin matashi saurayi mai soyayya da 'yan mata, wani zuma kuma aka nuno shi a matsayin uba, kin gane ai, wani zuma kuma aka nuno shi a matsayin dai wani attajiri.
Wani zubi kuma a tajirin nan, ko kuma in bashi da gaskiya aka bashi role ɗin fim da in bashi da gaskiya kila ya haɗa mata biyu, yanda yake yin fitowa a fim ya zama a ruɗe, wani ya ce haka.
Amma kika tsaya da kyau kina kallon wato shirin shi wato Ali Nuhu Sarki, za ki ga cewar a bai cika fitowa a bai cika taka bai cika fitowa a wani role wanda yake misali kaman za a gan shi wani iri wato kaman kaskantacce ba. Za ki ga misali ko da ya kasance Magidanci ne, yau gashi a gida yana da mata biyu, wannan ta caza mai kai, wannan ta caza mai kai, sai yana da surutu.
Gaskiya, to surutu shi na nake so. Surutu shi na nake so.
Kin gane yayi.
Wallahi.
Yanzu misali in kin kalli shirin wani fim da yanzu ban sani ana suka ko ba suka alaka. Za ki ga wato da ya fito a matsayin shi na lauya, yana da mata, kuma a kin san aka ce miki lauya, dole za ki same shi na da alaka da ɓangaren maza da ɓangaren mata, saboda yanayin aiki.
Mata.
Haka kamar dan jarida, za ki same yana da alaka ɓangaren mata da ɓangaren wato maza, saboda irin aikin su kenan.
Maza.
A za ki kalli a wannan shirin fim din, za ki ga yadda matan shi in ta kumbura, ta kumbura, ta kumbura, in ya shigo gida magana ɗaya kawai zai mata. Kin fahimci Hausa na? Ma'ana an yi mata magana ɗaya kawai shi kenan ya riga ya sallame ta.
Haka sai je ta can.
Zai ci gaba. Wato wannan abubuwan nashi na burge ki ko?
Wallahi.
Wato da zaki yi dubi da Ali Nuhu, zaki ce, "To oga, ina so a samu hanya, ka nuna, ka bani idea guri kaza da guri kaza." Zai ce, "To ai kaza kaza." Amma fa kin ga duk waɗannan abubuwan nasu nashi da yake tafiya, kada fa ki manta, kamar yadda kika fara shi ma aka yi fara.
Eh, haka ne.
Wanda yake cewar in kika kalli shekara 20 ko 25 baya, a lokacin shigo masana'antar shirya fina-finai na Kannywood, wanda yake yana da wasu fina-finai wanda ya yi su. Kin gane ai? Yau kuma har aka zo ana nan ana jin zaren haka da sauransu. To muka ƙara koma wannan wato sana'a taku, shin wannan shin Ɗan Hajiya, ke kaɗai ce mace ko akwai mata sosai a ciki?
A da kwai mata sosai.
Wanda yake su ma kowa da irin Kowa da role ɗin da aka bashi.
Kowa da role ɗin shi.
To wai misali yanzu masu kallo za su ce role ɗin da aka baki wa ranar da kika fara takawa, ya kika ji?
Na ji daɗi sosai.
Eh, ai kin san duk abin da aka ce baka saba ba, ranar da aka fara za ka yi ta jin fargaba.
Sai dinga, Da gaske ni ne kenan? Kamara na kaina? Irin su tunanin nan da ka dinga imagination, ka ce to kai ma a yau din da za a fara ganin ka a ce kai fim kaza, za ka kaza, haka ne.
Amma baki ji irin hanya ma za ki iya ba ki dan baki ji irin wannan ba?
Eh, hanya ma zan iya, because na riga determination is there. Na riga na yi determine zan yi.
Na'am, amma in kika kalli misali kamar aka ce action, kin ga za ki fara role ɗin da aka baki kenan, baki dan samu irin harɗewan bakin nan ko kuma ki ji a ce sai a ce dakata, sai kuma ƙara komawa?
Eh, haka. Dakata. Eh, za ka samu, ina samu.
To amma da aka yi ɗaya aka yi biyu, ya kika ji?
Eh, bayan action in kana yi, ai director yana sa abin da ya baka ka bashi. So in baka yi daidai ba, dole zai ce cut, a yanki, so that ka koma kuma ka fara.
Na'am. To duba da cewa zaki kalli a duk lokacin da kake wani environment, wato wani guri wanda yake cewar a kila da kina sabuwa ce a wannan kamfani na shirya fina-finai da ke na Abuja, za ki ga tun daga kan director, ko ya kasance shine director shine kuma producer, da kuma sauran abokan aiki. Yaya kika yi wajen yanda za ki ga cewar kowa kina da kyakkyawan alaƙa da shi? Ke sa akwai wanda yake daga ranar da ka zo, ƙila ko wanda yake harin gurin da ki taka, sai ga cewar sai ga an kawo wani. Baki fuskanci wannan kalubalen ba?
Gaskiya ban taɓa fuskanci wannan kalubalen kowa.
Na'am. To sauran yanayin abokanan aiki su ma ba wani matsala da aka samu?
Da su ba, ko da yake ni ban san ya zan sa shi ba, ni I'm a friendly person. So duk inda na je a yi dariya, a yi mutunci, ban samu matsala da mutane gaskiya. Ko ban san ko a nan gaba fa, amma for now, a yanzu nan, ban fuskanci wani.
Na'am. Yanzu to baya ga wato fim ɗin Ɗan Hajiya, nan gaba kina so in an gayyace ki wasu fina-finan za ki fitowa?
Zan fito.
Wanda kuma role ɗin da aka baki kina so ki ma
Eh, in ba su abin da suke.
Zaki taka naki rawan. Duk da kin ci shirin Labari Na, wato na mai gidanki wanda ya fito a matsayin baban su mai, kin ce baki kalle sosai ba. Na so a ce kin kalli wato wannan a fimin da ya gabata. Duk da shi Bado mun taɓa program ɗin, ya taɓa fitowa a matsayin bako wannan shiri namu, kuma mun tattauna da shi kamar yadda ce miki a baya, ya ce shi drone da aka bashi
Zai ko ka tada shi daga bacci, uba da zai baka abin da kake so.
Na'am. To amma ya kike kallon rayuwar Bado misali a matsayin shi na jajirtacce mai sadaukar da kai wanda yake amfani da lokacin shi wajen ilmantar da al'umma?
Gaskiya Bado ba shi da matsala. Kuma yana da mutunta mutum. Despite bai san ka ba. Dan da kwai ran da Ina ma muka je ranar nan, mun je shooting ɗin ne ya ajiya ɗin nan. So sai aka invite ɗin shi a buke ce bari je ɗorin aure. Irin kowa sun gaishe a wado wado, ka san yanayin fim da ka fito, wani sai su kira ka da sunan nan.
Da sunan ba.
Allah ya hana babu bado ko ne ce suna yi haka nan, kuma sai tsaya ya gaishe su, su gaisa na mutunci, kuma sai kama hanya. Ba shi da ji da kai gaskiya.
Wato wannan abu ma na shi na burge ki.
Gaskiya wallahi yana burge ni.
Yanda ya kamata. Na'am. A to duba da cewar zaki ga a shi harka na shirya fina-finai yana da wani irin abu, wato yana sada ka da mutane kala-kala, wasu ta inda kake zato da wasu kuma ta inda ba ka zato. Yau misali da a ce a ƙasar Saudiya za a shirya wani fim, aka ce ajiye Aisha ki za ki je a guje?
As long as Hausa ne za a je a faɗa a gurin nan, ba damuwa.
A in kowa ya san Saudiya yi larabci ake yi.
Bari mu tsaya nan. Bari mu tsaya nan.
A shi misali yanzu aka baki horo, tunda darakta shi zai ce komai, kuma kafin a fara shooting da a ce miki za ki ce kaza, za ki ce kaza, ai na ganin ba wani abu ne mai wahala ba.
Ce zan ce kaza, zan ce kaza, ba damuwa zan.
Za ki ce kaza din yadda ya kamata.
Darakta fa kace. Ki ce haka zan ce. Tunda shi ya gani kafin ya ce zan ce.
Eh, za ki ce ba tare da wani ɓata lokaci, amma ana maganar larabci ne, to nan ne kike ganin kina da ja.
Za mu koya.
Eh, to haka yake. To duba da cewa zaki ga wato a kodayaushe duk wani wanda ya san me yake yi, zaki ga yana ƙoƙarin ya ga cewar ya fito a wani mataki na fuskar abu ukun nan: faɗakarwa, ilmantarwa, tare kuma da nishaɗantarwa. Wannan misali yanzu muka koma, kin san a masana'antar shirya fina-finai Kannywood, a jarumai ko kuma ce masu shirya fina-finai sun kashi gida biyu: akwai ɓangaren 'yan sentimental, akwai ɓangaren kuma 'yan camama. Yawan kika kalli kamar ɓangaren, ban san ko kin san Dan Ibro ba, ko kina jin labarin sa ne?
Dan Ibro.
Dan Ibro wanda yake barkwancin nan da ban dariya haka. Za ki ga wato su sun kwashe tsawon rayuwansu ne, wanda yake duk inda kika gansu a fim kin ga Bahaushe ɗan arewa, wanda kuma kusan fiye da fina-finan da ya yi za ki ga wata riga yake sawa.
Eh, haka.
Kin gane ai? Duk da misali za ki ga da shi ma da ya fara bin zamani, abubuwa suka canza, za ki ga ya fara shi wasu fina-finai a ce Ibro a Wilo ko abu ce Ibro Cisco. To nan ne za ki riƙa ganin yana dan sa wasu kayayyaki, amma dai wannan abin da ya shafi al'adan za ki ga dai suna nan. In kika koma ɓangaren kamar irin su Adam A Zango, a ɓangaren abin da ya shafi wato su Ali Nuhu da sauransu, za ki ga cewar a su suna mai da hankali ne ko sun mai da hankali akan abin da ya shafi role wato na soyayya. Kin gane ai? Sai kuma rawa. In ana maganar rawa, in aka ce Usha, wato Adam A Zango kenan, da Ali Nuhu Sarki, to wannan gurin ba a magana.
Gaskiya.
Eh, za ki ga wannan gurin wato ba a magana. Duk da yanzu za ki ga da zamani zuwa aka canza wato tsarin fina-finai, wato series masu dogon zango, za ki ga wannan raye-rayen ba za a ce ba a yi ba, amma dai ya dan, kin gane ko, za ki ga cewa wato shi wannan abun yanzu ya dan ragu.
Ya ɗan ragu.
Eh, yanzu kina ganin aka ce ga wani fim da za a haska, aka ce an baki wata waƙa, za ki taka wannan rawan?
Eh, zan yi. Zan yi.
Yadda ya kamata. Na'am. Duk da zaki ga yanzu yawanci dai shirin fina-finan, zaki ga yanzu abin da ya shafi irin waƙoƙin na yanzu ba ɗan cika haska su ba, sai dai ɗan abin da wato ya kasance a ba a rasa ba. A sannan kuma zaki ga kamar misali shi Ali Nuhu, wanda yake cewar da shi da Adam E Zango, an yi lokacin da zaki rasa waye hun iya rawa. Wasu zaki suna cewa Adam E Zango ya fi Ali Nuhu iya rawa, wasu zaki suna cewa a'a, ai Ali Nuhu ya fi Adam E Zango wato iya rawa. Duk da kasancewar zaki ga dalilin zuwan Adam E Zango wato harkan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ana cewa wato Ali Nuhu ne, wanda yake cewar zaki ga wasu suna kallon dalilin sa suke cewa Adam E Zango kamar ya fi Ali Nuhu iya rawa, ana kallon duk dressing ɗin da Adam E Zango ya yi wato yana hawa cikin shi.
Hawa jikin shi, haka ne.
Kin gane ai? Wasu kuma suna kallon cewa dalilin yasa wato Shi Ali Nuhu ya fi Adam A. Zango wato iya rawa, ana kallon ya riga shigowa masana'antar, ya kuma fi shi wasu abubuwa wanda ya zamanto shi Adam A. Zango duk da ana kallon shi ma duk shigan da ya yi wannan shigan wato yana daidai da shi. Sai dai zaki kalli cewar kamar kika koma rayuwan Sani Danja da kuma Ali Nuhu, kin ga abokai ne.
Eh.
Amma a fim ba abokai ba ne. Na taba ji an yi da Ali aka ce me yasa ake kallon kuna yawan husuma tsakanin ku, sai ce a'a, mun yi hakan ne saboda kowa ya san capacity din shi, Ma'ana ɓangaren abin da ya shafi viewers ko kuma masoya.
Ɗin shi.
Kin gane ai, wanda yake cewar za ki ga ɗin da ke ga Adam Sani Danja, za ki ga Ali Nuhu, ɗin da ke ga Ali Nuhu Wato za ki ga Sani Danja.
Ga Sani Danja.
A yanzu misali muka ƙara da wannan fim na kuna wato dan Hajiya ne ko Yar Hajiya?
Yar Hajiya. Yar Hajiya.
Hmm?
Yar Hajiya.
Yawa, Yar Hajiya. A fim ɗin Yar Hajiyan wace ce hajiyan, ko ke ce hajiyan?
Ni ce Hajiya.
To, ɗungun ke ce hajiyan gaba ɗaya. To ki ce ranar da hajiyan za ta dawo daga Dubai za a haɗa mana wani gagarin walima kenan.
Eh, gaskiya ko.
Eh? Ce za a ci, za a sha kuma duka gaba ɗaya wato zai kai ga za a zo wato za a rausaya.
Eh.
Shin kina da wani sako ga masoyanki?
Sako kamar ya?
Eh, misali kamar masoya wanda tunda kin ce duk da ba a fara kallon ki ba, amma dai ai kina da masoya wanda in suka ga wannan shirin sun san ki, sun san kuma inda kike. Misali kamar fatan alkhairi a gare su.
Ina musu fatan alkhairi.
Hmm?
Ina musu fatan alkhairi.
Kina musu fatan alkhairi?
Eh.
Na'am, kuma kina ƙara musu albishir nan ba da jimawa ba za su
fara gani na ba a Yar Hajiya.
Eh, a Yar Hajiya. Kar fa su ganki su ce anya ko ke ne kuwa? Eh.
Ni ɗin ne, ba zan canza ba.
Eh, ba za ki taɓa canzawa ba.
A'a, ba zan canza.
Za su ce a anya to bara dai mu je mu gani. Anya ko Hajiya Aisha ne ko wannan?
Ita ce.
Ga ta nan ta faɗo daga Dubai, ta shigo wato ta shigo nan gida, wato ta shigo nan gida, ta shigo nan gida wato a Najeriya. Sannan za ki kalli misali muka ƙara kuma kaman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, za ki ga kamar ita Rahama Sadau, in kika kalli fina-finanta na baya za ki ga ita ma ta taka rawa ta ɓangarorin mabambanta.
Sosai.
Wanda yake cewar kuma har aka zo gaban da yake kawai kwatsam sai aka je ta taɓulla Indiya haka da sauransu. Sannan kuma in kika koma za ki ga Hadiza Gabon, ita ma ta taka rawa sosai tun daga zero ta fara har ta zo ta zama abin da ta zama, wanda kuma ita ma ta buɗe wani kafa nata wanda ake ce Gabon Showroom, wanda za ki ga ita ma yanzu ta zama 'yar jarida nata, tana gayyatan abokanin sana'anta, ana zuwa wato ana tattauna wasu muhimman al'amura musamman akan abin da ya shafi wannan masana'anta nasu na wato shirya fina-finai, wanda yake cewar an sha ji wannan room nata yana wato yana hot, wato yana ɗaukan ɗumi.
Gabon Showroom. Kannywood. Gaskiya.
A taɓo wani guri, a taɓo wani guri ba Da ƙila za ta ganki a wannan shiri wata ran, in ta gayyace ki za ki je wannan room?
A taɓo wani guri. A zan je kan.
Ko?
Zan je.
Kuma za ki ba da gudunmawa yadda za ki ba da gudunmawa yadda ya kamata.
Yadda ya kamata ba.
Na'am, za ki ga lokaci bayan lokaci takan gayyato jarumai ɓangaren maza Da ɓangaren mata, wanda na ganin a kwanan nan akwai wata ana ce mata Sayyada wace?
da mata. Sadiya Haruna.
Eh, yawa, Sadiya Haruna ta tattauna da ita wato akan abin da ya shafi alakan aurenta da wani jarumi ana ce mai G Fresh.
G Fresh.
Da kuma ita wanda ta mata tambayoyi, wanda a nan gurin ita kuma ta jawo wani baki shi ma sai ta je. Kin san a aikin mu Najeriya akwai abin da ake ce mai balance, wato in kana so ko wani ɓangare kamar adalci, To in ka ji ta wannan sai ka ta wannan.
Eh, balance. sai ka taɓo ya ga shi ya ka taɓo shi.
Shi ma G Fresh aka Shi ma ya zo nashi, kin gane ko?
Haka.
Kuma sannan a wannan room nata ta taɓa gayyato a wacce ake ce mata a wannan shiri na Kwana 90, sunan nata kuma gashi ya ɗan shige mun duhu. Ita ma ta gayyato ta. A lokacin da ta gayyato ta, a lokacin da ita ma ta gayyato ta, wato ita ma ta zo ta tofa albarkacin bakinta, Wanda zaki ga ita ma duk waɗannan nasarori da samu ta sanadiyan wannan aikin a shirya Wato shirya fina-finai ɗin ne.
Ta bakinta. Fim ɗin ne.
Yanzu ke dai kin ce ƙofa buɗe yake, idan Ali Nuhu ya gayyace ki Za ki abin nan.
Zan zo.
Haka ita ma Rahama Sadau in ta gayyace ki.
Har da Hadiza Gabon.
Har da kuma Hadiza Gabon. To sai kuma wani? Kin ce Adam A. Zango.
Yes, Adam A. Zango.
To shi mai gidan fa Bado, wanda da shi ana tare ko?
A muna tare ku. Muna tare.
To muna godiya da wannan gudunmawa da kika bamu kika zo cikin wannan shiri. Hajiya Aisha, da fatan za ki koma gida lafiya. Nan gaba kuma ga wasu ƙofa kila za a ƙara bamu dama. To muna godiya, da fatan za ku koma gida lafiya. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka wannan shiri namu na Mushakata a madadin hukumar gudanar ta Kaftan TV Hausa, sai kuma injin da suka sada mu da ku, sai kuma waɗanda suka kai mani suka kai komo domin ganin nasarar shirin, duka a madadin su, ni jagoran shirin Yusuf Sholo nake cewa a huta lafiya.
Yawwa. Nagode.